Turƙashi! Abdul 001 ya tona asirin Ibrahim Shehu Umar. Tinubu ya yi watsi da Rarara da mutanensa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa mun hango wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango fitaccen ɗan gwagwarmaya, wato Abdul 001, kuma tsohon ɗan jam'iyyar NNPP, wato Kwankwasiyya kenan. To amma fa a halin yanzu fa ya riga da ya tono asirin shahararren ɗan gwagwarmaya, wato Ibrahim Shehu Umar. Inda a halin yanzu fa an riga da an tono asirin shi Ibrahim. Ashe fa da taimakon ChatGPT yake wasu abubuwan na kawo update. Domin kuwa ba gaskiya ne yake faɗa ba. Kawai yana yi wa mai girma gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, sharri ne. Masu sauraron mu, ba ni na kayar zomar ba, rataya aka bani. Ba zan dai cika ku da surutu ba, ga fayafayen bidiyon, ko kuma dai in ce faifan bidiyon, sai ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode da dannawa. Ga faifan bidiyon, sai ku gani idon ku.
Wato jama'a, tun da na yi magana akan wannan yaron, 'yan Kwankwasiya suka munca, wasu su kira ni, wasu ta WhatsApp, wasu DM, wasu ta comment section, kuma kowa abin da yake cewa shine wallahi wannan yaron ya gagare ku ne, saboda duk abin da yake kawowa yana kawowa ne da hujja da evidence. In har abubuwan da yake kawowa wannan takardun shi yake tabbatar muku da abubuwan da yake faɗa gaskiya ne, to ni ma yanzu bari in ƙirƙiri labari na ƙarya in yi wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ƙazafi na cewar ya haɗa kai da kamfaninmu ya wawuri kuɗin gwamnatin jihar Kano a lokacin yana gwamna naira miliyan 100. Sannan kuma zan kawo muku receipt da yake tabbatar an yi wannan, amma kuma ƙarya ne. Ranar 15 ga watan Julai shekara ta 2013, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta tura wa kamfaninmu na Abdul Scrap Company naira miliyan 100 da sunan za a siya rodi, wanda wannan shine receipt da zai tabbatar muku da cewar an tura wannan kuɗi. Wannan receipt ɗin na ƙarya ne, ƙirƙirar shi ne da taimakon ChatGPT. Ga receipt wanda in ban ce muku wannan receipt ɗin na ƙarya ba ne, wasu da yawa za su yadda, ko da wasu za su fahimta, wasu da yawa za su yadda. Wanda ga shi nan transaction ya shiga, sannan ga bank transaction, ko in ce bank statement, ga shi nan na gwamnatin jihar Kano, inda ga shi nan a jeri, ga shi nan inda kuɗin ya shiga kamfaninmu, ga shi nan wani ɗan blue da aka yi shine na kamfaninmu, wanda a jerin kuma ga sauran ministries ministry da gwamnatin jihar Kano ke tura kuɗi, wanda duk wanda bai sani ba in ya ga wannan wallahi zai iya yadda, ko duk wanda ba shi da ilimi a kai zai iya yadda da wannan bayanin. Daga bisani sai gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a wancan lokacin ya tuntuɓi kamfaninmu kan cewar wannan rodin da za su siya sun fasa siya. Dalili kuwa shine sun samu wani kamfani ya ba gwamnatin jihar Kano kyautar rodi da zai ishe su su yi aikin da za su yi da wannan rodin da za su siya a wajenmu. Don haka ga wani account nan ya turo mana na ɗansa Mustapha. Don haka mu tura wannan naira miliyan 100, a'a, mu tura naira miliyan 90, mu ɗau naira miliyan 10, mu ɗau naira miliyan 10 a cikin wannan kuɗin, mu tura naira miliyan 90 kamfanin ɗansa Mustapha. Wanda shi ma wannan receipt ɗin da zai tabbatar muku da cewar an tura wannan kuɗi a asusun Mustapha ɗan gidan Kwankwaso. Ba don limits ina na ƙirƙirar hoto a ChatGPT ya ƙare ba, da zan iya ƙirƙirar receipt da zai tabbatar da cewar an tura wannan kuɗi a asusun Mustapha ɗan gidan Kwankwaso. Don haka in har wannan takardun da wannan yaron ke wallafa muku a cikin fejinsa, wanda da ya sa sakan 2 ya ɗauke su, su ne dalili da hujjar da ya sa kuke yarda da labarinsa, to lalle ya kamata a ce ku sake tunani. Ko da yake 'yan Kwankwasiya na riga na san ku kamar yunwar cikina, domin daga cikin ku na fita, cewar duk wata gaskiya da ta saba aƙidar ku, to duk girman gaskiyar ba ku goyon bayanta. Haka duk wata ƙarya da ta yi daidai da aƙidar ku, duk girman ƙaryar Kuna goyon bayanta kuma kuna kallonta a matsayin gaskiya. Da haka 'yan Kwankwasiya, na faɗa na ƙara faɗa, wannan yaron bai fi ƙarfinmu ba. Layin da yake kai layi ne na cin zarafi, cin mutunci, ƙarya da ƙazafi. Don haka shi ya sa ba ma kula shi, ba wai ya fi ƙarfinmu ba ne. Ku ji, ba wai ya fi ƙarfinmu ba ne. Domin in adawar siyasa za mu da mu da shi, wallahi ba inda zai je. Sannan in wannan ƙazafin ne, yanzu wannan ƙazafin da na yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ban ce ƙarya ba ne, na san da yawa al'umma za su yadda. Ko da wasu sun iya ganewa, akwai wanda da yawa ba za su gane ba. Don haka ku mai da hankalinku, ku ringa fuskantar cin mutunci da kuma adawa, sannan ku ringa fuskantar takarda ta gaskiya da takardar ƙarya. Domin kowace iriyar takarda, ko daga wani ministry, kowane banki, ana iya ƙirƙirar ta da taimakon ChatGPT ko sauran AI application da suke iya ƙirƙirar takardun bogi. Da haka ku iya, ko in ce ku kula, ku dafe, ku ankara, ilimin ku ya dawo jikinku. Allah sa mu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Tinubu ya yi watsi da Rarara da mutanensa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa fa an hangi lokaci ɗaya inda shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi watsi da Dauda Kahutu Rarara da muƙarrabansa baki ɗaya. Inda hakan ya biyo baya ne tun lokacin da aka zaɓi Mansura Isa da kuma Sarki Ali Nuhu a matsayin waɗanda za su tallata shi shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, a zaɓen 2027. To a halin yanzu fa hakan ya biyo baya ne tun bayan da shi shugaban ƙasa ya riga da ya zartar da wannan hukunci. To a halin yanzu fa tun kafin ba a je ko ina ba, Dauda Kahutu Rarara ya fara ganin sakamakonsa. Tunda shi shugaban ƙasa ya riga da ya ware shi gefe, ya mayar da shi hoti ho. To kun ga kuwa Dauda Kahutu Rarara babu abin da zai faɗa a halin yanzu. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba. Ga faifan bidiyon, sai ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe, domin kuwa ba ita Mansura Isa ta fito inda ta tofa albarkacin bakinta. Mun gode, ga faifan bidiyon, sai ku gani idon ku.
Yana tallan Tinubu, ni ma ina tallan Tinubu, duk ba mu mutum ɗaya muke talla ba. Ai da babban mutum ne, yana da mutane arziki a tattare da shi, kuma yana da mutanen da suke kaunarsa. So duk inda ya je zai iya samu alheri. Amma when it come to campaign, dole mu creative industry da aka bamu sector na mobilization, dole mu zauna da su, dole mu ce to ga inda muke so ku je, ga lokacin da za ku yi performing, ga lokacin da za ku yi performing. Kawai dai za a canza yanayi ne na tallan. Instead a dinga zage-zage ko ana cin mutunci, za a bi mutane da lallami. A tawan da suke da structure ɗin ma, da suke da kungiyoyi a Kannywood ɗin, su ma ɗin ma da kansu dole a bi su da lallami. Sunana Mansura Isa, zan ce National Deputy Director Events and National Engagement under City Boy Movement. Sannan kuma sabon mukami da aka bani a under PCC, ni ce Deputy Director 2 na Creative Sector Mobilization na Nigeria gaba ɗaya.
Yaya kika ji da aka tashi da wannan yau na cewa kina daga cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To, na farko dai ba abin mamaki ba ne ba, duba ga an ka duba na fi shekara 10 ina tare da APC, kuma ban taɓa raba kuma ban taɓa motsawa ba. Kuma su APC din sun san wanda suke musu din tsakani da Allah. Duk sharri, duk ƙarya, duk wani munafurci da za a yi, ita siyasa da mai kyau da mara kyau, da mai kirki da mara kirki, ita siyasa tana buƙatar kowa da kowa, domin siyasa na kowa da kowa ne.
Kamar ku nawa ne sunan ku ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood?
Eh to, sunayen da suka fito daga ni sai Uncle Ali, sunan mu biyu ne kawai na ga ya fito daga Kannywood, sai kuma kudu na ga su ma suna su biyu ne, daga Zack Orji sai waye Mr. Salami.
Akwai wani tunani da kuka yi wajen yin aiki tare da waɗanda sunayensu ba su fito ba kuma suna ba wa jam'iyyar APC gudunmawa daga masana'antar Kannywood ko kuma daga masana'antar waƙa?
A dole ai, dole ne aiki tare da su. Dole ne aiki hannu da hannu in dai har muna son principle ɗinmu ya kai ga ci. Dole ba gaba ba faɗa a tsakaninmu.
Dole ne a zauna da kowa da kowa, kuma dole a tafi da kowa da kowa. Kowa yana da structure din shi. Dole ne mu ga mutanen da suke da structure. Kamar ka duba, akwai mutanen da suke da structure irin su Kannywood for City Boy Movement, wanda akwai su Birniwa, akwai su Sasin, akwai su Rikadawa, su Ladidi Tubules da Alamin Ciroma, ire-iren su dai, Kamal S Alkali da sauransu. Sannan kuma akwai Abdul Ahmad, shi ma yana da structure din shi. Sannan akwai ire-iren su dai, zaka akwai kungiyoyi da suke da structure a Kannywood da in Allah da dole ne mu tafiya da su.
Akwai Dauda Kahutu Rarara, wanda ake gani cewa kamar a baya-baya kun dan samu sato kasa katsi da shi. Akwai yiwuwar cewa za ku haɗu ku yi aiki tare da shi?
Me zai hana? Yana tallan Tinubu, ni ma ina tallan Tinubu. Duk ba mu mutum ɗaya muke talla ba. Kawai dai za a canza yanayi ne na tallan. Instead a dinga zage-zage ko ana cin mutunci, za a bi mutane da lallami. A ta wanda suke da structure ɗin ma, da suke da kungiyoyi a Kannywood ɗin, su ma ɗin ma da kansu dole a bi su da lallami. Wanda kuma suke ganin kamar ba za su iya, ba za su tafiya da mu ba, dole ne mu je mu same su a gida. Wani lokaci magana mai daɗi ma kawai sai ka ga mutum ya canza ra'ayi akan abin da ya kudura a zuciyarsa. So dole ne mu yanzu da muke mu ne shugabanni, dole ne.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga yadda a halin yanzu fa fitaccen ɗan gwagwarmaya wato Abdul 001 ya riga da ya tono asirin Ibrahim Shehu, fitaccen mai kawo update a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu fa babu aikin Ibrahim Shehu sai daidai shi kawai ya dinga tona asirin shugabanni, musamman ma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Inda a halin yanzu ba ya zo ya saka Injiniya Abba Kabir Yusuf a gaba, to amma a halin yanzu fa gaskiya ta fito fili. Inda Abdul 001 fa ya riga da ya gano gaskiya, inda ashe da haɗakar ChatGPT yake wasu abubuwan. Domin kuwa fa mafi yawancin abubuwan da yake faɗa duka ƙarya ne. Sannan kun ga yadda a halin yanzu fa Mansura Isa ta magantu tun bayan da aka bata muƙami na waɗanda za su tallata shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027, inda ta fito tana mai bawa al'umma shawara da kada su sake fa su ce an kware Dauda Kahutu Rarara baya, domin kuwa ba hakan take ba. Masu sauraron mu, idan da akwai wani ƙarin bayani, ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu zan kawo muku shi. Amma dai a halin yanzu mun riga da mun karkare wannan labari namu. Menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode da dannawa. Masu sauraron mu, kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labaran TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi su. Mun gode.